أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 20 ne ko ga watan 4, shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 8 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan filin duniya, ya cece mu a lahira. To, ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma na watan Ramadana, muna nan dai a cikin suratul Baqara aya 270, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta da 72, 272 ko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم.
Ya ce
وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, in dai wa'azi ne da faɗaitarwa da gargaɗi, to Annabi Muhammadu ya yi daga Bakara zuwa wannan aya. To sai Allah ya ce masa, laisa alayka hudahum, ya Rasulallahi, shiriyanka ba ta hannunsu. Duk abun da ka musu wa'azi ba dole ne ka shiryar da su ba kai yanda kake so. Duk abun da ka faɗa musu ba dole ne ka sa su su yi tilas, wato ka jiyar da su ba. Kai in kai wa'azi kurun, lasta alaihim bi musaitirin, baka zamo mai tilasta sai sun bi ba, kuma ba za ka iya shiryar da su ba kamar yadda kake so. Shiriya tana hannunmu. Ya ce innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shirya da wanda kake so ya shirya ba, Annabi Muhammadu, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah ne ke shirya da wanda yake so. Amma wa'azi ka je ka yi, in ka tafi ka tafi ka bari da su in ka gama wa'azin ka, ya Rasulullahi. Walakin Allah, sai dai Allah ya hadi, shi ke shirya da man yasha'u, wanda ya ga dama. Kana kin wa'azin, sai Allah ya sa imani a zukatan wanda ya ga dama, su yadda da kai, su yadda da imaninka, su yadda kuma da littafin da ka zo da shi, su yadda da dokokinka, ya Rasulullah. Wannan aiki ne na Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka dinga ciyarwa na ciyar da dukiya da abinci da duk abin da Allah ya ce a riƙa ba da sadaka, fali anfusikum, ai don kanku ne. Allah baya ci, Allah bai bukatan aljanna, Allah bai tsoron wuta. Ku ne dai kuke son aljanna kuma kuke tsoron wuta. Ashe in kuna ciyarwa domin wannan kariya, to fali anfusikum, ga kawunan ku ne. Wa ma tunfiquna, kuma ba kwa ciyarwa ku mu'minin kirki wanda Allah ya yaba, illa butigha a wajhillahi, sai don neman yardan Allah in kiyama ta tsaya. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuke ciyarwa da min khairin, na kayan alheri kowane iri ne, ana tsaye da kiyama, jawabin ma'in nan istifhamiyya ne, jawabinta waffa ilaikum, za a cika muku aikin ladan ku duk abin da kuka ba da, ɗan uwa musulmi. Wa antum, ku, la tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba. Duk wanda aka tada shi a lahira, Allah ba zai ƙara masa zunubinsa ba. Duk wanda aka tada shi a lahira, Allah ba zai rage mishi ladan shi ba. A wannan matsayi za ku tashi. Sai ya ce,
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم.
Na'am.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Ya ce mana.
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
To dai iya kwaɗaitar wanda ya kamata a kwaɗaitar a yi sadaka, Allah ya kwaɗaitar. Sannan da jan hankali yadda za a ciyar ɗin, kar a yi don riya, a yi domin Allah, Allah zai biya. To yanzu mutane sun yi imani, sun yi daga sadakar. Wa za a baiwa? Allah ya ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi. Za a baiwa matalautan nan ne wa'anne iri? Allazina usiru, wanda aka tsare su, aka kange su, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalmar Allah. Wa'anda aka kange su suna karantar da jama'a addinin musulunci. To kaga kai banda malami da yi mana hasada, ka zo ka ce wai wai babun sadaka da bara ba kyau? Kana yin kanka da kanka hasada, ina amfanin ta? Allah gafarta ba da. Eh? Idan ba a ba da sadakar nan ba, duniyar ma za ta tsaya ne? To ga waɗanda ma Allah ya ce a balil fuqara'i, faqirin nan wanda ba su da komi, allazina waɗanda usiru, aka tsare su, fi sabilillahi, domin ɗaukaka kalman Allah. Su la yastati'una darban, ay la yastati'una safaran, ba za su iya yin komi ko tafiya ba ma fil ardi, a bayan ƙasa. Wani ma fatocin ba za su iya ba, an kange su suna karantar da mutane addini. Jama'a, in dai ba hasada ba ne, su waye kenan? Na ji kun yi shiru, ko kuma kuna hasada da mu ne? In dai ba hasada ba, suwa ake nufi? To kaga da kawon majirai, kuma kai malami ka zo ka ce kana ba da sadaka, ka kashe kanka da kanka. Kuma in an je gidanka an baka sadakan nan, wallahi tallahi karɓa za ka yi. Ba za ka ce a kai ka wuce bara ba. To ina amfani wannan ka zo ka sa wuka ka soke cikinka? Mu da Allah ma ya daure mana gindi a ba mu, kuma ka je lahira ka karɓa in ka ba mu, in ji Allah. Yahsabuhumul jahilu aghniya, har ma waɗanda suka jahilce su suna zaton su aghniya amma wadata ne. Mala haka ne ko ba haka ba? Yanzu dai Allah ya taimake na tsari ta gidan da na zo na shiga. Yanzu ba ko zai kawo mai sadaka saboda Allah. Gashi ko ba da sisi a jihun. Ba ga irin ta ai wanda suka jahilce su. Wani tsoho kwanakin baya zo zai ya kawo min, ya zo neman taimako, ba ni da ko sisi a gida, ba ni da ko sisi a waje. Ya zo ya tsaya nan, ya ce malam ga abin da nace kai, nace wallahi ba ni da kobo. Eh, haka ya duba gidan da ya ce kai, wallahi bai ce min sai an jiya wasu, ya gangara haka. Ni kuma tsakanin Allah na gaya masa. Eh, bai ba zai da bai yadda ba ai. Nan ya gangara, ko sallama bai yi ba wallahi, ko an jima bai ce min ba. To kaga yanzu wanda yana da tuni mai kuɗi ne. Haba malam. Qur'ani ya fede komi. Sai dai ai hasada kawai. Lil fuqara'i, ku je ku ji fa sadakan li inna lamu abunan ne lil fuqara'i, za a ba matalautan nan ne mabarata. Allazina usiru, ma'ana mabarata, mabukata wanda ba su da komi. Allazina usiru, wanda aka tsare su fi sabilillahi don ɗaukaka kalman Allah. La yastati'una darba, la yastati'una safara, ba su da daman tafiya ma da za su yi tafiya su nemo wani abu a bayan ƙasa. Yahsabuhumul jahilu, waɗanda suka jahilce su suna zaton su a gani ya asu mawadata ne. Miye dalili? Allah ce mina ta'affufi, saboda kamewansu. Wani irin kamewa? La yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane tsananin roƙo.
تعرفهم بسيماهم.
Ta'rifu bisimahum ko? To kana gane su da alamunsu, bisimahum da alamunsu, la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa roƙon mutane tsananin roƙo. To su ne Allah yake faɗa, ƴan uwa musulmi. Ya aka yi masu yanke bayani ya ba in sun ratsa, shi yasa muke da sun ratsa zaka ji ko karatu ake an yi shiru. Eh, Allah ya sa a mizani. Allah ya ce ta'rifuhum bisimahum, amma kai in ka hankalce su zaka gane su da alamun su. La yasaluna nasa, ba sa roƙon mutane ilhafan, tsananin roƙo. To wannan Allah ya ce a ba su. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuke ciyarwa da kuke bayarwa na alheri, malam kuɗi ne, abinci ne, sutura ne, abin da ya shafi abin da kuka mallaka naku na halal ne, fa inna Allah bihi alim. Kar ku damu, Allah yana sane da shi. Sai an tada kiyama a baka kayanka. A lokacin ma ahsahu Allahu wa nasuhu, su wanda suka yi abun ma sun manta, amma Allah ke ni ban manta ba, na kiyaye abun nan, kuna tsayawa zan ba ku. Allah ya ce irin waɗannan Alladhina yunfiquna amwalahum.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية.
Na'am.
سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Alladhina yunfiquna amwalahum, lalle waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, Allah ya ce billaili cikin dare, wannan hari da yini, sirran a ɓoye, wa alaniyatan kuma a bayyane, dare da rana cikin sirri da cikin bayyane suna ciyarwa domin Allah. Kai waɗannan falahum ajruhum, suna da ladan su inda rabbihim a wajen ubangijinsu. Ka irin wayannan wala khawfun alaihim, duk firgicin kiyama, duk bala'in nan da aka ba da labari a cikin kiyama, su in an tada su a kiyama wala khawfun alaihim, ba su da tsoro a filin kiyama. Malam, saboda albarkan ciyarwa. To kaga wannan dai baka ciyarwa, ai asara kai ne kai yi ta. Wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin cikin abin da suka bari a baba, domin an ba su abin da ya fi shi. Sai ya ce
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Ya ce mana
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Ya ce
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Na'am.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Malam, Qur'ani yanzu ya gama kudaitar da mu. Ya gama duk kwadaitarwa yanda duk mai bukatan alheri a ranar kiyama. Yanzu kuma zai shiga gargaɗi. Yace alladina, lalle waɗanda ya'kuluna riba, suke cin dukiyar ta riba, wato ƙari a cikin dukiyansu, ƙarin nan ba ta hanyar halal ba, ta hanyar haramun, ta hanyar zamba, ta hanyar cuta a kasuwancinsu, wannan shi ake kira riba. Duk abin da ya ƙaru ta hanyar haramci, ta hanyar zalunci, shi ake kiransa riba. To la yaqumuna, in kiyama ta tsaya za a yi filin kiyama, ba sa tsayawa irin waɗannan mutane su miƙe su tafi daram daram da lafiya kamar yadda ƴan uwansu suke tafiya, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu, sai dai irin miƙewan wanda shaytan yake buge shi. Bugun shaytan, ina gani ana an sha gani wanda shaytan ya buge. Eh, ka taba gani wanda ya farfadiya ba zai iya tashi ba, shi ko cikin wuta ne zai fada sai ka ji bai ji ta ba. Malam, shaytan ya buge shi. To irin wannan tashin ɗan farfadiya, duk wanda kaga yana tashin ɗan farfadiya a filin kiyama, waɗanda suka ci riba ne. Su kaɗai Allah ya ba su siffa a cikin taron kiyama irin wannan. Minal masi, na shafa, shedan ya buge shi, ya shafe shi. Zalika, abun da yasa suke irin wannan tashi irin na mai farfadiya, kamar tashin wanda shedan ya buga ya shafa, bi annahum, domin su qalu, sun ce innamal bai'u, ya za a hana su riba, ai saye da sayarwan ma kasuwanci, mislur riba, ai misalin riban ne. Tunda dai in ka sayo kayan naira 20 zaka zo ka sayar 30 ko 25, wannan abun da ya ɗorun ai riba ne. Kaji abun da suka faɗa, suka ce to duk riban da za su nema ko wata wani hali da irin wannan riban saye da sayarwa, suka ce ai duk ɗaya ne. Allah ya ce wa halallahu al-bai'a, ƙarya suke. Allah ya halatta saye da sayarwa, ka je ka nemo kayanka ka kawo garinku ko ka kawo ƙasarka, ka zo ka kasa, ka zo ka sayar ka ci riba, wannan Allah ya halatta shi. Wa harramar riba, amma Allah ya haramta riba ta hanyar zalunci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man ja'ahu mau'izatun, duk wanda wa'azi ya zo masa aka ce riba ƙari cikin zalunci ba kyau, min rabbihi, wa'azin ya zo masa daga ubangijinsa, fantaha, ya ce a ni kan na tuba na hannu. To falahu ma salafa, malam ku gata a wajen Allah. Falahu ma salafa, kila kafin ya tuba sana'a cin riba ne, kuma ya tara dukiya ta bunƙasa. Allah ya ce an yafe masa abun da ya wuce. Malam ku ji albarkan tuba malam. Abun da ya tara an yafe masa, daga yanzu dai kar ya koma riba.
Amma duk abin da ya samu na riba ya tara, dukiya ta bunƙasa, da ya ji wa'azi min rabbihi, daga ubangijinsa, fantaha, sai ya hannu ya tuba. Allah ya ce a dalilin tuban nan falahu ma salafa, an yafe masa abin da ya wuce. Malam, ba mana gata ba. Wa amruhu ila Allah, kuma al'amarinsa ya koma zuwa ga Allah, shine mai aljanna, shine zai gafarta masa, inji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa man ada, to kaji inda za a yi fada, wanda dai suka yi haka da Allah, ya tara dukiyar riba, dukiya ta bunƙasa, ya tuba, Allah ya ce to ya yafe masa abin da ya wuce. Malam, sai ya ce kuma zai koma cin riba. Kaje inda za a yi fada. Wa man ada, wanda duk ya komo cin riba bayan ga abin da suka yi da Allah ya yafe masa, to Allah ya ce yanke wa'annan fa ulaika ashabun nar, to dan wuta ne. In banda wuta dai, ya tara dukiyar riban, ya tuba, Allah ya yafe masa, ya ce ya yafe abin da ya gabata, to ya dawo da shi riba? Shiga wuta ya dawo da shi. Nan kan in Allah ya riƙe shi kuma tuban ma sai ya hana shi. Fa ulaika, irin wa'annan ashabun nari, su ne ɗan wuta, hum fiha khaliduna, kuma an kaddara musu dawama a cikin wutan nan. Allah bai lissafi da sallan su ba, Allah bai lissafi da zakkan su ba, Allah bai lissafi da aikin hajjin su ba, Allah bai lissafi da kyautatawa iyayen su ba. Sun samu saɓani da Allah, a sanadiyan haka za su dawama a cikin wuta, ɗan uwa musulmi. Allah ce yamhaqullahu riba.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Yace mana
والله لا يحب كل كفار أثيم.
Yamhaqullahu riba, Allah yana tauye, yana shafe albarkan dukiyar riba. Malam, koda tana karuwa ne, Allah sai ya hana mutumin nan kwanciyar hankali, sannan Allah sai ya hana shi ya natsu a nan duniya tukunna, Allah sai ya hana shi hutu. Dan uwa musulmi, albarkanta zai koda kuna kallo tana karuwa, shi ya san abin da yake ci, yake ji. Dan uwa musulmi, don haka Allah sai ya shafe. To sannan in kiyama ta yi, ko da bai sha wahalan a duniya ba, a je dukiyan ga tana tana ta bunƙasa ta hanyar riba, ranan kiyama sai aka ce to zo ka dawwama a wuta. Ina albarka? Albarka ta lalace ai, ta lalace. Allah Ubangiji ya kare. Wa yurbi sadaqati, Allah yana ƙara albarka da riba mai amfani da albarka a cikin dukiyar sadaqati, dukiyan da ake mata sadaka. Dan uwa musulmi, idan kana bayarwa Allah zai ciyar da kai gaba. In ma ana ga kana bayarwa kuɗinka na yin baya, ko ma kuɗin su ƙare, ranan kiyama Allah ya ce to zo ka dawwama a aljanna. Malam, albarka bata tabbata ba? Ta tabbata, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce wallahu Allah la yuhibbu, Allah sa mizani ce, wallahu Allah la yuhibbu, baya son kulla dukkan kafarin mai yawan kafirci. Ku ji inda Allah ya dangana riba, domin ko kana sallah ba za ka samu aljannan Allah ba. Ai shi kenan, magana ta kare. Atimin mai yawan laifi, mai yawan cin dukiyar mutane ta hanyar haramu, ta hanyar riba, to Allah baya son su. Sai ya ce
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai. Dan uwa fa ga likin ga satan ansa. Innal ladina, lalle waɗanda amanu suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah yake so, wa aqamus salata, suka tsaida da sallah, wato da tsarkinta da alwalanta da karatun qur'aninta da tsawuwanta da ruku'inta da sujjadanta lami lafiya, wa atawu zakata, suka ba da zakka a cikin dukiyansu, wayannan lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, babu tsoro akan su firgicin kiyaman nan, wala hum yahzanuna, ko ba za su yi bakin ciki ba, ɗan uwa musulmi. Yace
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Allah yana kiran masu imani, ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Tunda kun yi haka da Allah, kun tara dukiya ta hannun riba, Ta hanyar riba, kun tuba, Allah ya yafe muku abin da ya wuce. Ita to wazaru, ku bar ma baqiya minar riba, duk abin da ya regu na riba. Malam, ga wata sanarwa. Yanzu dai kun tuba, Allah ya ce falahu ma salafa, ya yafe muku duk abin da kuka tara a riba da dukiyar da kuka tara. To yanzu ana so wazaru ma baqiya minar riba, ku bar abin da ya regu na riba. Wataƙila kafin Allah ku tuba ya yafe muku, kun rarraba kuɗin ruwa, kuna jiran a dawo muku da kuɗin. Mai 10,000 an bashi bashin 10,000, amma zai dawo da 12,000 ko 15,000. Mai sayan kaya kun sayar masa bashi, amma tunda bashi ne zaka ba da kaza, kun ɗoɗɗora irin wannan da ɓangaren abubuwan gona da ake yi. Yanzu yana hannun mutane a waɗe, kuma gashi ka tuba, Allah ya yafe maka. To yanzu Allah ke jira idan an dawo maka da wancan abun da kuka kulla da mutane ake magana yanzu, zaka karɓi asalin kuɗinka ko zaka karɓi har da riban da ka ɗora musu? Allah ya ce ka karɓi iya tsuran kuɗinka, ka ce masa ka tuba. Ruwa baƙi min riba. Daga yanzu idan an dawo maka ka ɗora kuɗin ruwa 5,000, ka ba da 10,000, in an dawo da 5,000 sai ka ce ina 10,000, ya ce gata, ina biyar, ya ce riƙe kayanka, yanzu na tuba ba na yi. Ka bar abun duka haka, an dawo maka da dukiyanka iya taka ta asali, kar ka karɓi ko kobo kuma. In ɓangaren kayan gona, in ɓangaren kuɗi, in ɓangaren sayar da kayan haja kai akan irin wannan ɗabi'a mummuna. Yanzu ana so saboda dalili bashi kamar sallah yake. Duk wanda aka rubuta takarda kamar wasiƙatu deni da za ta zo yanzu, ka ba wani mutum bashi, malam ka cire shi a matsala ko baka cire shi ba? Ran kiyama Allah zai cire ka a matsala. Don haka duk wanda ya ba da bashi, daga ran da ka ba da bashi za a riƙa rubuta maka lada har ran da mutumin nan ya dawo maka da bashinka. Duk wanda ya ba da bashi Allah bai barin sa haka, amma kana ɗora riba to azaba za a riƙa rubuta maka. Bashi addini ne. Bashi, mai ba da bashi a cikin masu dukiya yana daga cikin masu tausayi na bayin Allah da Allah yake son irinsu. Duk wanda ka taimaka ta hanyar bashi, to kai sai Allah ya taimake ka. In ma baka ganta ala a duniya ba, ranar kiyama zai ce zo ga wanda ka cire wa kitse a wuta, kuke cewa Hausawa, kamar za a cire maka kitse a wuta. Allah bai bari haka mutum ya ba da bashi. To ba a so a bata irin wannan bashi da riba, yan uwa musulmi. To sai Allah ya ce in an dawo muku yanzu, tunda kun yi yarjejeniya da Allah irin wannan, ya kuma yafe muku, kuma bai ce ku mai da riban ba, a'a, da dukiyar riban da dukiyar ku ta asali da aka kada aka gwama, Allah ya ce falahu ma salafa, kawai dai na yafe muku. A dan yanzu za ta waru, Allah ya ce na bar muku, amma kar ku sake. To shi ko shi ne ya ce to in kun yarda da haka, wala ruma baqiya minar riba, duk abin da ya rage a waje yanzu na riba da kuka rarraba, to kar ku karɓa. Amma in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani da zancen Allah. Sai ya ce
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
Ya ce mana
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون.
Allah ya ce fa in lam taf'alu, in ba ku aikata haka ba, bayan Allah ya yafe muku kuma kuka jira kuka ce to bari a dawo muku da sauran tukunna, abu ya rushe. Fa in lam taf'alu, idan ba ku aikata hakan ba, kuka ce bari sai kun karɓi kayayyakin ku da kuɗin uwar kuɗin da riban kun sake karɓa bayan abin da Allah ya muku nan, fa azanu, to kun yi sanarwa yanzu bi harbin, kun ɗaura yaƙi. Da wa za ku yi yaƙi? Min Allah, da Allah, wa rasulihi, da manzon Allah. Yanzu kun fito gaba da gaba za ku yaƙi Allah, za ku yaƙi manzon Allah, in dai ba ku bar su abin da ya rage na riban nan ba. Wa in tubtum, amma in daga nan kun tuba kuka ce ba za ku karɓi wancan ba, a ba ku iya tsoron kuɗin ku, to shikenan Allah ta in kun yi wannan, falakum ru'usu amwalikum, ku karɓi iya kan kuɗin ku kawai banda riban. Falakum ru'usu amwalikum, ku karɓi uwar kuɗi kuke cewa ko, ku karɓi iya uwar kuɗin ku, kar ku ɗauki ko kuma riba. Duk wanda ya dawo muku da shi kar ku karɓa, ku ce ba ni iya asalin kuɗi na, ni na taimaka maka a bashi, yanzu na tuba na daina wannan. Ba ni kar ka ji kunya, haka za ka yi, in ji Allah. Kai a taƙaice dai abin da ake kira riba, ka futa ma a je gero da gero, a adawa da dawa, a kuɗi da kuɗi, a la tazlimuna, Kar ku yi cuta, wala tuzlamuna, kar a cuce ku. Duk wanda yayi cuta a kasuwanci kowace ta hanya ce, ya ci riba. Kuma idan aka cutar da ku ta hanyar kasuwanci, an ci riba akan ku. Wa'annan su ne asalin ɗan riba kawai. Kar ku yi zalunci, kar a zalunce ku. Jama'a, duniya bata zauna lafiya ba, shikenan magana ta kare. Allah ya samu yan aljanna. A haka halin za ku zauna a duniya, masu saye da sayarwa, ƴan uwa musulmi. Wanda kuma ya ɓata shi ya sani, wanda ya gyara ya sani, wanda zai nemi abu jabu ya je ya bugi hanci ya ce kai yau na yi dukan hanci. Amma da wani har faɗa yake, ai na kanta gora yau, wai ya ɗauko jebu ya sayar akan original ne fa yake labarin nan. To kaga sau da yawa ana yin haka a kasuwanci, ƴan uwa musulmi. To don haka Allah ya ce la tazlimuna, kar ku yi cuta, wala tuzlamuna, kar a cuce ku. Wannan shine cin riba. Duk wanda ya zalunci ko ta wace hanya ne, ya ci riba. Duk wanda aka zalunce shi ta kowace hanya ce, an ci riba a kansa, inji Allah subhanahu wata'ala. To kuma riba asalinta, Allah zai gwada mana dama ta taso ne kamar da sai an raba bashi, an ɗora kuɗi a kai. Asalin riban dama tsururuwanta ta tashi ne daga kan bashi. Masu ba da bashi ko na kayan gona ko kuma dai na wani abu daban wanda ba wannan ba, ko kuma na kayan haja, a ba da bashi ga yanda ake sai da farashi, a ce to kai tun da bashi ne sai ka biya kaza. E bawan Allah ya ce ya yarda, domin in bai karɓa ba babu inda zai je ya samu. Kai ku ka san baka kyauta ba tun daga nan ma inda za ka yi tunani, ɗan uwa musulmi. To don haka sai Allah ya ce wa in kana zu usratin.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة.
Ya ce mana
وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce wa in kana zu usratin, idan wanda kuka ba su ba wanda kuka bashi bashin nan ma'abucin talauci, shine usra ko wato tsanani ya yawa. Zu usratin, ma'abucin talauci ne, to ku masu kuɗi da Allah ya baku har kuka bashi bashi, fa naziratun, akwai sauraro da za ku jira shi dan Allah, tunda bashi da shi. Kun gane babu ne, ba zalunci yake so yayi ba, ba irin azzaluman da za a ba su bashi su je su cinye kuɗin mutane da gangan, ba irin su ba ne. A'a, babu ce. To kai mai kuɗin Allah ke horo, fa naziratun, a ɗan jira shi kaɗan, a ɗan jira shi ila mai saratin, har zuwa wadatansa, ya samu wadata ya zo ya biya ku. Ya zo ya biya ku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kun jira watan da kuka ɗiba ya ƙare, ya zo ya ce alhaji ban samu ba, na yi iya ƙoƙari wallahi abun nan ya faskara. Ya ce to je kana mu sake wata ɗaya. Aka yi watan ya ƙare, ya zo ya ce maka alhaji ban samu ba, ka sake ɗaga masa, ai kai naziratu, aka jira, kai ƙoƙari kamar yadda Allah ya neme ka kai mai kuɗi. To Allah ya ce to wa anta saddaqu khairul lakum. Irin waɗannan mutane in kun bincike kuka gane ba azzalimai ba ne da gaske, babu ne sun kasa biya. To wa anta saddaqu, ku yafe musu wannan bashi, ku ce na baka sadakan bashin nan. Khairul lakum, yafi alheri a gare ku ma akan ku karɓi kuɗi. In kuntum, in kun kasance ta'lamuna ma tajiduna inda Allahi yawmal qiyamati, inda kun kasance kuna sanin abun da za a biya ku da shi a gaban Allah ranar kiyama. Allah ya ce jawabu in ɗin nan ayla taraktum ma bihim, da kun bar musu abun da kuka ba su nan, ba za ku karɓa ba. Ku je ku karɓa a lahira wajen Allah din, to da yafi muku, inji Allah subhanahu wata'ala. Malam, kaji abun da Allah ya faɗa. Dan haka wanda ka bashi bashi, in ka tabbata ba azzalumi ba ne, ka saurara masa. In abu ya faskara sai ka ce to na baka sadakansa. Akwai masu karambani wanda ba su suka ce ai bashi ba, wai mutum ya biyo ka bashi ya kasa biya, wai ka masa sadaka, wai baka da lada. Yo kai yaushe aka saka cikin masu rubutun lada? Yo in don ta ladan ka nemi, wa zai samu lada? Mai abun ne ya ce wa anta saddaqu, ku yafe musu bashi, ya ce khairul lakum, yafi ma ku karɓi kuɗi. In kuntum, in din sharadi ne, in kun kasance ta'lamuna, ajawabu law in kuntum ta'lamuna ma tajiduna inda Allahi yawmal qiyamati, inda kun kasance kun san abin da za ku samu na yafiya ga wannan mutumin da bai samu biyan nan ba, Allah ya ce wala da ba za ku karɓi kuɗi ba ma sai ku yafe ɗin, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen da Allah ya sa su cikin masu karɓan zakka, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi, ya ce wal gharimina.
Waɗanda ake bin su bashi, garimi wanda aka biya shi bashi, ya buga gabar, ya buga kudu, ya buga arewa, bai samu ba ya zo ya biya ba, shine garimi. Gashi gobe ya sake matsuwa yana so ya karɓa wajen ka, ya yi kashi a wurin, bai samu ya biya ba malam. Ya zama garimi. To yaushe zai sake samu? Wannan jiya ma bai fito ba. Ka san in mutum ya baka bashi ka kasa biya, da wuya ka sake komawa. Amma wani ya matsu ya gaji, to Alhaji, wannan abu ne ya gagara, gashi kuma abu ya shiga, ya sake shiga tsanani. Alhaji, ko zan samu a ƙara mini? Ka san zai ce ni ka daina min hankali ba shi. To duk haka yana aukuwa tsakanin mutane, inji Allah subhanahu wataala. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce ai ku yafe musu, har ma zakka aka ce a ba su. In kana bin mutum bashi, kana iya ka cire zakka. In ka cire zakkan ka kira shi, ka ce wani ina kuɗi na ne kam? Wallahi tallahi Alhaji ban samu ba, na iya ƙoƙari ban samu ba. To ina zuwa. Sai ka je ka ɗauko zakka, in ma iya kuɗin da yake binka ne, in ma ka ɗora ne, ka ce to zo, na cire zakka, kuma Allah ya ce a ba garimi don ya biya bashi, to ga zakka na baka don ka biya ni bashi. Nawa ne? 50,000 kake biya, to ga 50,000, ka biya ni bashi na, sai ka sa aljihu. A kware kuwa baka masa gata ba. To shi kenan, yanzu zance ya rage tsakanin ku kai da shi. In yi kaga ya tashi, to shi kenan, sai ce Allah saka da alheri. In kuma ya ga ya kasa tashi, bai ce Allah saka da alheri ba, to shiga gida ka ɗauko wani abu, to ga wannan kuma. Sai ka ga ce Alhaji na gode, na gode Allah. To haka ake yi wa garimi. Allah ne ya yarda. Wanda duk ya ce baka da lada, ƙarya yake. Sanda ake riba lada shi bai gun ba, amma naɗa shi ba. Allah mai abun ne ya tsara wannan, kana da ladan har wajen Allah. Bashin da ake tambaya sa ranar kiyama ka hudda mutum a kai. Malam, a ce baka da lada, lada kai. Mai abun ne ya ce kai haka zai baka lada. Har ma ya ce da za da kun san wa an tasaddaqu khairul lakum, kuma yafe musu yafi muku alheri, in kuntum ta'lamuna, in da kun kasance kuna sanin abun da za ku samu ran kiyama. Sai ya ce gaban.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله.
Eh mana.
ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Wattaqu yawman, ai wato masdarun ne qama maqamal mudafi. Wattaqu azaba yawmin, sai a koma ƙasa da shi. Ku ji tsoron azaban wani yini. Wannan yini turja'una fihi ila Allah, yinin nan ne da ake mai da ku a juyar da ku zuwa ga Allah a cikin sa. Yini me kenan? Summa sannan in an tada ku a wannan yini, tuwaffa za a cika ma kullu nafsin, duk kowace rai sakamakon ma kasabat abun da ta aikata, wahum la yuzlamuna, mutane da nan ba za ba wanda za a zalunce shi. Ɗan uwa musulmi, to ku ji tsoron azaban wannan yini, akwai bala'i a cikinta, akwai wato ana magana gargaɗi daga masu riba, daga masu waye, duka kowa ya ji tsoron wannan yini ya tattala mata. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kuma wal tanzur nafsun, rai ta tsaya ta yi tunani daga safiyar yau zuwa magariba ta faɗi, koko zuwa lokacin da muke cikin nan, ma qaddamat ligadin, mi ta samu ta gabatar ligadin don gobe. Yau wace rana ce? Talata. To ba gobe Laraba fa, a'a, kiyama. Ligadin, kowa ya tsaya yayi tunani inji Allah, ya ga mi ya gabatar ligadin don gobe. Yan uwa musulmi, saka wattaqu yawman turja'una fi, ku ji tsoron azaban yini da za a maida ku cikin sa zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin, sannan a cika kowace numfashi a sakamakon ta ma kasabat abun da ta aikata, wa hum mutane la yuzlamuna, la yunqasuna ujurahum wa la yaziduna ya da ma'siyatahum, ba a rage musu ladan su, ba a kuma ƙara musu zunubin su. Allah baya haka fadarsa. Sai ya ce,
يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى إلى أجل مسمى فاكتبوه.
Na'am.
وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Ya isa mala Idrisu, sai mu ɗauke shi yanke sunan dogo ne. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, Sura ta gama kwaɗaitar da mu maganan ciyarwa, ta mana tsawa wajen ɓangaren riba, ‘yan uwa musulmi, yau kuma za ta shiga da mu wajen bashi kuma, haji mu'amala. Don haka bashi addini ne. Bashi kamar yadda kake sallan azahar, la'asar, magariba, isha'i, asubahi, haka bashi yake. Idan kai sallolin nan, Allah ya rubuta maka lada. Haka nan in ka ɗauki bashi ka ba wa ɗan uwanka, ka cire masa wannan damuwa da ya shiga, to lada za a rubuta maka, kai ma Allah sai ya cire maka damuwanka, alkawari ne na Allah. Don haka ba a son mutum ya ɓata bashinsa ta hanyar riba, ka ɗora ko sisi, abinda za ka ba da bashi na kuɗi ne, abinda za ka ba da bashi na atamfa ko kayan haja, abinda za ka ba da bashi ko na kayan gona, in bashi bashi. Kana da lada wajen Ubangijinka, kar ka ɗora komi, kar kana sai da atamfa, ana sai da ita 1000, ka ce to fa kai bashi ka zo, wato kai tunda bashi ne, ga farashin ta an sani, amma kai in bashi ne zaka biya kaza, kana faɗa ka ɗora riba. Bashi bashin a rubuta, kana da lada wajen Ubangijinka. Kai mai bashi wanda ya ba da bashi, Allah ya masa alƙawari, ko mai bashin bai biya shi ba, shi zai karɓa a lahira wajen Allah. Yanzu Allah ya faɗa, ko ba haka ba ne? Yace ku yafe musu ma ku zo karɓa wajen Allah. Duk wanda ya ba da bashi sai ya karɓi bashin sa wajen Allah in ba a maido masa ba. Alƙawari ne na Allah. Kuma Allah bai ba da iya abin da ka ba da, ko da bashi ne sai ya ninka. Ɗan uwa musulmi, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza tadayantum, idan za ku yi baseseniya, wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, wancan ya karɓa a can, amma bidainin, ta hanyar bashi, ba sadaka ba, ba kyauta ba, to ku yi shi ila ajalin, zuwa ga ajali musamma wanda aka ambata, ran kaza ga watan kaza, ko kuma ranan da na samu zan bayar, yadda mai dukiya kurin ake so. Na yadda ran da ka samu ka kawo, wannan ma ajali ne, ɗan uwa musulmi. To faktubuhu, ku rubuta shi. Masu rubutu, walyakatub bainakum katibun bil adli, wanda aka kira shi yayi rubutu, yayi rubutu a tsakaninku, kai mai karɓa da mai bayarwa, bil adli, da adalci. Wala ya'ba katibun.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله. فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه.
Yace mana.
وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا.
Ya isa Malam Idrisu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wala ya'ba katibun, shi wanda aka kira shi tsakanin mai ba da bashi da mai bayar da mai karɓa. Mai rubutun da aka kira shi, Allah ya ce kada ya kuskura ya ƙi an yaktuba, ya je ya rubuta musu rubutun nan, kama allamahu Allah, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Ai da bai da ilimi. Allah ya sanar da shi ma lam ya'lam ko allamal insana, dama Allah ya ajiye wannan aya, shi ya sanar da shi abin da bai, idan aka kira shi ya zo ya rubutu ya ce ba zai je ba, Allah zai kama shi. Kada ya kuskure ya ƙi, inji Allah, don ilimin Allah ne ya bashi. Falyakatub ko ya ci gaba da rubutawa da an kira shi. To yanzu ga mai rubutu an samu, ga mai ba da bashi, ga mai karɓan bashi. Waye zai yi jawabi? Mai rubutun ya yi rubutu dai ga alƙalami a hannunsa. Sai Allah ce, walyumlilil ladhi alaihi alhaq, mai haƙƙin karɓan bashi shine zai ba da shifta, shine zai yi jawabin abin da yake so a bashi, shi zai ba da daɗin da zai biya, ba mai kuɗi ba. Ga mai rubutu dai ya zo. Mai haƙƙin karɓan bashi, shi mai neman bashi wajen alhaji, shi ne zai faɗi abin da yake so, shi ne shifta, kuma ya faɗi yadda zai iya yi. Alhaji, to ina son kaza a wajenka, yaushe za ka biya? Ya ce to a bani wata 2 ko wata kaza. Alhaji ya ce a'a, abin ya yi nisa, to alhaji a yi ƙoƙari da taimaka. Ya ce to shi kenan na yadda ran kaza ɗin. To kai mai rubutu ka ci gaba da rubutawa wannan abin da mai neman bashi ya faɗa da abin da alhaji ya yadda. In ka zo ya zo rubutu, Allah ya ce wala yabkhas minhu shay'a, kar ya kuskure ya tauye wani abu a cikin rubutu. Kamar yadda suka yarjejeniya mai karɓa da mai bayarwa, kai mai rubutu kar ya tauye wani abu ya rubuta shi daidai, in ji Allah subhanahu wata'ala. Fa in kana alladhi alayhi alhaq.
وإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا.
Na'am.
أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل.
Yace
واستشهدوا شهيدين من رجالكم.
Ya isa nan, bar mu a wakafin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to yanzu an ce mai haƙƙin karɓan bashi shi zai jawabi, ba mai kuɗi ba. Fa in kana allazi alaihi alhaqqu safihan, wanda haƙƙin karɓan bashin yake kansa za a bashi bashin sai ya zama safihan, wawa ne, sahoho ne. In an ce nawa kake zo je mi aka ce, kuma gashi an buƙata dole sai an karɓa masa bashi, ko tiyata za a masa, ko kuma a kayansa ne za a masa aure, abinda za a sayar masa kayan bai sayu ba, ana so a karɓa masa bashi bisa ga wata larura tasa dai, waliyansa sun zo sun tsaya za a karɓi bashi, to shi sahoho ne ba zai iya bayani ba, au ba'ifan, ko kuma mai rauni ne, bebe ne ko kurma, wanda dai ba zai iya yin bayani ba, ko dai au la yastati'u huwa, ba beben ba ne ba kurma ba ne, amma la yastati'u an yumilla huwa, ba zai iya ba da shiftar shi da kansa ba. To ya za a yi? Kuma gashi yana ana nema masa kuɗi. Falyumlil waliyuhu bil adli, to a kira yayansa ko ƙaninsa ko wani ɗan uwansa da ya tsaya masa akan wannan harka ya zo ya ba da shiftan abin da ake so bil adali, da adalci. Abin da aka san wannan zai iya ɗauka kuma yana da abubuwansa dama ba a fargaban biya, to mai waliyinsa ya zo ya tsaya masa shi a madadinsa ya yi bayanin abin da ake. To ga mai rubutu, mai karɓa ya yarda, wanda zai bayar ya yarda, ga mai rubutu ya rubuta, to yaya za a yi? Allah ce to kafin a tabbatar wastashidu shahidaini, ku nemo shaidu guda biyu min rijalikum, daga mazajen ku banda mata, a samu maza guda biyu su zo su tsaya. To an rubuta fa abin da ga abin da zai karɓa, ga abin da Alhaji ya bayar, to shaidu su waye? Wani da wani, sai a rubuta wani da wani, a musu gurin da za su yi sanin sa hannu. Fa in lam yakuna rajulaini.
فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى.
Ya isa nan. Allah subhanahu wata'ala ya ce a samu mutum biyu min rijalikum, daga mazajenku. Fa in lam yakuna rajulaini, to Allah luba ba a samu mazaje guda biyu adalai wanda za su zo su ba da wannan shaida ba. To farajulun, ku yi ƙoƙari ku samo mutum ɗaya dai, wamra'atani, sai ku samo mata biyu, mata biyu a madadin namiji ɗaya, kaji goga. Haka nan yake wajen gado ma, da haka zai tafi kuma. Allah ya riga ya rage da darajarsu. Mata biyu a haɗa su da namiji ɗaya, matan mimman tarabbauna, daga cikin waɗanda kuka yadda da su, mina shuhada'i, daga cikin masu ba da shaida. Shaida sai wanda aka yadda da shi, mutum adili ne, ba kuma wanda yake abin da wanda bai da gaskiya ba. Dalilin da aka ce in an saba a samu maza biyu ba, to ai ƙoƙari a samu namiji ɗaya a haɗa shi da mata biyu. Mata biyun nan dalilin su an tabilla idahuma, idan ɗaya ta manta, fato zakira ihdahuma al-ukhra, sai ɗaya ta tunatar da ɗaya, an dafka su a guri a matsayin namiji ɗaya, saboda mata mantuwa ne da su kansu bai kai na kwakwalwar namiji ba. Za ta ce ni kan da ni nawa ne ma aka ce rannan, to shikenan yar uwar ta ce ai kaza ne. In ba a yi dace ba dukansu ma sai su faɗi ba su tanka ba. Mata dai haka Allah ya siffanta su. To amma dai ku samu mace ɗaya, mata biyu da namiji bi ɗaya. Idan mace ɗaya ta manta, ɗayan sai ta tunatar da ɗayar, inji Allah subhanahu wataala. Shi ma mai shaida, wala ya ba
ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا. ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله.
Yace
ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا.
Ya isa nan ma. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala ya ba shuhada'u, masu shaida in an gayyace su a wannan harka ku zo ku yi shaida. Allah ya ce wala ya abakar ku su kuskura su ki. Yau duk kayan halittarsu da idonsu da bakinsu da hannunsu da ƙafafunsu na waye? Allah ya ce kasu kuskura su ki. Yanzu a riƙe wani abu a cikinsu, Allah ya sa su aiki su ce ba za su yi ba. Allah ce kar su kuskura su ki idza ma du'u, idan an kiraye su, sai dai ba kira su ba.
Wala tas'amu, kar ku kosa a cikin wannan harka ta bashi, an takatubuhu, ku rubuta wannan bashi, sagiran ƙaramin bashi ne, au kabiran ko babba, ku rubuta shi ila ajalihi, zuwa ga ajalin da mai karɓa da mai bayarwa suka daidaita. Zalikum, aiwatar da duk abin da aka faɗan nan a harkar bashi, Allah ya ce aqsadu inda Allah, shi yafi daidai a wajen Allah, kai wa aqwamu lishahadati, shi ne yafi daidai ga shaida. Mu je namijin ɗayan ko mazan biyu da matan duka kowa ma ya manta, amma ga takarda ba a daidaita ba, sai ta ɗauko, ai an rubuta takarda, ya ɗauko ta, ana ɗaukowa takardar nan za ta manta? Ba za ta manta ba. Sai ce to a karanta takardar a gani, za a ga duk abin da aka yi a nan. Yan uwa musulmi, Allah ce to haka shi yafi daidai, aqsadu inda Allah wa aqwamu lishahada wa adana, kuma shi yafi Allah tartabu, in akwai takardar nan ba za ku yi kokonto ku shakka ba, balle ayi jayayya. A ina ne za ku ba da bashi, mai karɓan bashi ya karɓa, ba a yi wannan tsarin ba? Allah sai ya kawo togarwa, ya ce illa
إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم.
Na'am.
تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها.
Amma shi ba mi.
وأشهدوا إذا تبايعتم.
Ya isa nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to a wani ba da bashi da karɓa ne ba za a yi wannan tsari ba, kuma Allah ya yarda da shi. Allah ce illa an takuna tijaratan, in mun bar tsangayan kenan, illa an takuna tijaratan, in guta tsangaya, don a tsangaya an ce illa an takuna tijaratun hadiratun tudirunaha, shine khabaru, wato abin da ɗinsa kana ɗin kenan, yan uwa musulmi. Wato kana tijaratan nan ismu kana wa khabaru kana wa ismu kana mahzufun taqdiruhu hiya. In an ce tijaratan, in an ce tijaratun, tijaratun ismu kana, hadiratun na'atu tijaratun, tudirunaha fi'lun mudari'un marfu'un bi subuti nuni li'annahu min al-asma'i al-khamsati, wan nunu zidat wan nunu fi mahalli raf'i fa'ilun, wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili fi mahalli wato nasabi khabaru kana. Idan an karanta da wannan kira'a, ‘yan uwa musulmi, don haka a inda ba za ku yi wannan harka ba, ba rubutu, ba abin nan, illa an takuna tijaratan, sai in ta kasance kasuwanci ne, kuna tsakiyar kasuwa, hadiratan, ta yanzu yanzu, e wani, e lalla ba ni katon kaza, wani, e ba ni kaza, ai ba ni dubu kaza da Allah zan sallami wannan. Kamar in je wajen Alhaji Sabu masu canji na, in je Allah bai ba ni dala 5,000 da Allah, ni Allah ran ma zan dawo yanzu. Ka san sai ya tsaya ya kalle, sai ya tsaya ya kalle ni, wallahi ni da ba zai bani ba 5,000 dala. Yawwa, to a irin wannan kasuwanci Allah ya ce ya sassauta mana, tudirunaha bainakum falaysa alaykum junahun. Allah mai ba da laifi, mai hana laifi, mai sa laifi, ya ce a nan ba ku da laifi alla taktubuha, don ba ku rubuta wannan ba. Amma ko shi wa ashhidu idza tabaya'tum, idan za ku kulla irin wannan kasuwanci sai kun kafa shaidu. Eh, ba ni katon kaza da Allah, eh kai, wane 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 wane, don Allah ka buɗe mutum, don Allah, don na karɓi kaza wajen Alhaji, kar ya manta, don Allah ku shaida. Sai ka karɓa ka tafi, in ma kuɗi ne karɓa ka tafi. Tudirunaha bainakum, wannan Allah ya yarda. Malam, ku ji sauƙi wajen Allah subhanahu wataala, in ji Allah subhanahu wataala. Allah ya ce karisa walaysa alaikum junahun, babu laifi akan ku Allah taktubuha idan ba ku rubuta ta ba. Amma ko shi wa ashidu idza tabayatu, in za ku kulla irin wannan cinikayya ko kuma wannan basisseniya, wato sai ku kafa shaidu kadai, eh wane da wane, eh na karɓi kaza wajen Alhaji ba, kar ku manta. Su ce to shikenan. Kaga shikenan nan ma an cire dan ƙuran, inji Allah. Yace gaban
ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Wala yudarra katibun, mai rubutun nan Allah ya gargaɗe shi, in dai an gayyace shi kar ya yadda ya ki. To ku kaddara in ya kifa, ya yi laifi wajen Allah. To sai Allah ya dawo kanku kuma ku masu dukiya da wala yudarra katibun, Allah ya ce to don Allah kar a cutar da mai rubutun nan, wala shahidun, kar a cutar da masu shaidar nan da aka Allah ya umurta su je sun zo. Ku zo ku yi ta tafka shari'a kuma kullum sai an gayyace su. Mala kaga hana su sakewa. Allah ce to ku masu dukiyar da masu karɓa, don Allah kar ku fitina a tsakaninku ta ganganci, Zo ku wata waɗannan bayin Allah guda biyu da Allah ya sa su, da mai shaida da mai rubutu, in ji Allah. Wa in taf'alu.
وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم.
Yace
واتقوا الله ويعلمكم الله.
Imana.
والله بكل شيء عليم.
Ku masu harkan dukiyan da mai karɓa da masu bayarwa, wa in taf'alu, idan kuka aikata haka da gangan, wani yana so ya zalunci wani abu ya kai har kotu, to fa innahu fusuqun bikum, wannan fasikanci ne gare ku. Ay kharajtum min da'atillahi wa da'ati kitabihi wa da'ati rasuli. Tun daga nan kun fice wa Allah da'a, kun fice wa manzon Allah da'a, kun fice wa Qur'ani da'a. Kuma har ku yadda aka tsara abun nan ku tafi da shi har a gama lafiya, sannan ku samu ladan ku. Kai mai bayarwa, kiyama ta sai Allah ya baka ladan ka. Kar wani ya nemi cutan wani, mai bashi ma kare nemi ya cutar da mai wannan kuɗi, har a je a yi ta irin wannan. Wattaqullaha, ya ku masu ba da bashi da duk sauran ma musulmi, ku ji tsoron Allah. Wa yu'allimukumullahu, idan kun ji tsoron Allah, wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamuna. Allah ya yi alƙawari ku kuma zai sanar da ku abin da da ba ku sani ba, ya fahimtar da ku, ku hau kan hanya. Ba wai sai ka yi ilimi ba, Allah zai ɗora ka hanyar daidai, sai ka je kiyama ka ga kana aljanna. Shine wai allimukumullah. Wallahu, Allah fa bi kulli shay'in, game da dukkan komi, da mu abin da muka sani da wanda ba mu sani ba, alimun, shi Allah masani ne aka duk harkan da ake na duniya. Yan uwa, lokacin ya abin nan, sai mu dakata a nan. Na'am.
Maganar bashi, mu kan muna cikin wannan haɗari.
Na'am.
Maganar bashi.
Haka ne.
Tun da mu san gaibu ba.
Gaskiya ne.
Wani zai zo wurin ka neman bashi 50,000.
Haka ne.
Kai da baka san gaibu, kana ganin ana ko ya karɓa ba zai biya.
Haka ne.
Sai kai mishi tayin ka bashi kamar 20,000 ka baka.
Haka ne.
Zai ce maka shi ba ne so.
Haka ne.
Bashi da yake kuɗin 50,000.
Haka ne.
Domin tare buƙatar shi.
Haka ne.
Za ka ɗauki wannan 50,000 ɗin ka bashi.
Haka ne.
Gobe ko jibi za ka yana hidimar shi ta 100,000, 500,000.
Mamma bai baka ba.
Ko ba zai baka wannan bashi.
Haka ne.
In ya dawo cikin ne bukari ka hana shi, ta yi laifi?
Ai ba ma ƙari ba, wannan ya halatta a kai shi kotu ne. Wannan ya halatta ka je ka nemi haƙƙinka. Baya daga cikin zu usratin. Allah ya gaya mana, idan kun gane wanda kuka bashi bashi zu usratin, talauci ne tsaba ya hana shi ya biya. Ai kai mai hankali ne. Fa nazratun, to ka daga masa kafa, sai in abu ya murtike ya gagara, kace kai zo na yafe maka, in zakka ka cire maka bashi, ka ce je ka biya, wannan ka gama da shi. Amma wanda ka gane cewa ko baka yadda da shi ba ne, to ai baka koyewa, kace a bana ba da bashi, ga kaza na taimaka maka da shi, ka gama har a wajen Allah.
Ba ne.
Baka da laifi.
To an riga masa ba.
Sannan idan ka gane cewa ko da bashin ya shiga tsakaninku, ka gane ba zu usratin ba ne, to ka tafi kotu ka garzaya maza a biya ka kayanka. A nan in an kira mai shaida, an kira mai rubutu, ba a cutar da su ba, haƙƙi za ka karɓa nan, ba zalunci da ka shirya. Don haka sai a kira su, ce eh, ga shaida mai ya faɗa, eh, ni na rubuta, ga kaza, ina takarda, ga takarda, sai a nuna alƙali, dole a kama shi a baka haƙƙinka. Zu usratin ne kadai Allah ya ce da Allah ka ɗaga masa kafa.
To an riga mata mana to wanda mai usra ɗin nan.
Na'am.
Ni na san cewa ni usra ne.
Haka ne.
Ya ci bashi ne a ɓangaren nan Allah ya magana.
Haka ne.
In bai sa bai zuci mun kai haƙuri ban samu.
Gaskiya ne.
Ni ma na san bai da shi.
Haka ne.
Kuma in zakka zan bashi ko kyauta zan bashi, bai hana bashi ba.
Haka ne.
Kuma ni ban ba mushi magana wancan bashi.
Gaskiya ne.
Amma shi ba zai taɓa magana wancan bashi.
Haka ne.
In na ce na yafe mishi, na bashi ko ba ko gobe zai dawo.
Haka. Eh, ba zai dawo gunka ba ko ai.
Zai dawo yana cewa
Gaskiya, eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ina buɗe baki na ce na yafe maka wancan bashi.
Gaskiya ne.
Na buɗe mishi ko ba ko gobe ya ce to ba ruwan bashi.
To kai kana so ka bar wannan wiqayatan kenan. Alimtu sharra la li sharri walakin litawakki.
Na'am.
Na san sharri ba don in sharri ba, don in kare kaina.
Na'am.
Wato kai kana so ka jingina masa wancan bashi don in yana bin ka ba zai dawo ba, in kana bin sa ba zai dawo maka ba, zaka huta. To in ta Allah ta kasance ya za a yi?
Sai biya.
To ka gani, kaga magada ba za su bar shi ba. To tunda ka gane zu usura ne.
Eh, usra ne.
Ai dukiyarka ne, haƙƙinka ne.
Na'am.
Ba zai yi a yi sau ɗaya kuma a sake ba ai. Ka ce ba zan baka ba.
Shine in dai na farko na gaya musu na yabe mishi.
Na ka yafe mishi.
Ko ya
Ko ya da in kana da sadakan da zaka bashi, da ka ce masa tsakaninmu ba bashi, shi ma ya sani.
To.
Sai ka ce ga dai wannan ya kai ce fa ne.
To, alhamdulillah.
Wannan in ka kawo ta a wajen Allah subhanahu wataala. Eh, da ka ce masa tsakaninmu ba bashi, zai tuna shegiyar ta baya.
Eh, alhamdulillah.
In kana da sadakan da zaka bashi, bashi ya tafi. Eh, magana ta kare wannan. Allah ya mana jagora. Ƴan uwa musulmi, abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro na cikin gida har da na waje, Allah Ubangiji ya tara mu alada ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka a baka wannan alƙur'ani mai rahama mai daraja. Allah muna roƙonka da rahamarka da tausayinka. Allah, halin da muka shiga a wannan ƙasa tamu na firgici da rashin kwanciyar hankali da rashin zama lafiya, Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana wannan, ka kawo mana walwala da kwanciyar hankali, ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a wajen harkokinmu, ka amintar da mu a wajen hanyoyinmu daga gari zuwa gari ɗan uwa musulmi. Allah Ubangiji ka ɗauke mana wannan fitina, rashin ciniki da talauci da ake ciki da yunwa da ake ciki da babu. Allah ka ɗauke, ka kawo mana walwala da wadatar Allah, ka kawo mana ciniki mai albarka. Allah ka buɗe mana harkan kasuwanci. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Masha Allah. Mani gali, na gajiya, na gidan dai.